Da ƙudurarsa, Zulhijja na da kwanaki 18, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina da shekaru 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan 6 shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallaman yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Topic ɗin da aka bani shine tarbiyyar 'ya'ya mata. Shine topic ɗin da aka bani in gabatar a wannan masallaci na unguwan Kanawa bayan Federal Poly. Wannan shine. Da fatan yar uwa zaki mai da hankali ki ga irin matsalolin da ake samu game da tarbiyyar mata. Akwai abubuwan da kika sani, akwai abubuwan da baki sani ba, wanda ya zame miki dole, ya zame miki wajibi ki mai da hankali, ki gane ƴaƴan da muke ciki, ki gane kuma duniyar da ake ciki, da 'ya'ya matan da iyaye matan, ki gane abin da zaki gyara wa 'ya'yanki da jikokinki, 'ya'ya matan su ji abin da za su gyara. Ki sani wani abun ba wani ba al'ada ba ne, jikin mace ne yake buƙatar haka, al'adan ɗabi'an jikinta ne yake buƙatar haka. Saboda haka dole a taimaka mata a matsayinta na 'ya mace. Bayan da zaki ki goyo babu tarbiyya ciki. Idan an ce tarbiyya, me ake da tarbiyya? In an ce tarbiyya, tarbiyya ana nufin reno, reno na ruhi, reno na gangan jiki, reno na dukkan al'amura. Mun gane wannan game da ɗan adam. Mun gane reno na ruhi, reno na gangan jiki, reno kuma na yanayin ɗan adam. Mun gane? Kamar wannan abun ya ɗauke. Muna gane wannan? To a cikin yanayi da zaki gane in an ce miki tarbiyya, tarbiyyan nan wannan reno ya ake sa, da yawa da cikin mutane suna renon ma ba su sani ba. Kun ga idan muka lura za mu samu cewa idan aka yi reno za a gani kamar tarbiyyan ya mace, kamar uwa ce kaɗai take tarbiyyan ya mace, wanda tarbiyyan ya mace bai faɗa akan ya mace kawai ba, har da 'ya'ya maza, tunda akwai uba. Tarbiyya baya taɓa kasancewa sai ƙarƙashin uwa da uba, domin uba shine mai kawo ci da sha da sutura. Uba shine mai bayan ci da sha da sutura, mai ba da gida da rashin lafiyan 'ya'ya da waye duka shi yake kulawa. In ya barki, in ya tattala miki, ya tare ki, ya tsare mutuncin gidansa, mutuncin iyalinsa, watan har da 'ya'yansa da matarsa da kowa da suke ƙarƙashinsa, ya tare mutuncinsu da kimarsu da darajarsu. Haka ne? Now, idan muka duba wannan sai mu ga in an ce tarbiyya na farko wa 'ya mace, abin da ake nufi shine zaɓen uwa da uba na gari. Zaɓen uwa da uba na gari. Wallahi bayan Allah mu sani cewa duk lokacin da kika yi kuskure ko yayi kuskure ko muka yi kuskure wajen zaɓen miji na gari, to kin gama ɓata tarbiyyarki har abadan abada. Kin gama ɓata tarbiyyarki har abadan abada. Idan ana maganar tarbiyya, ba ana maganar yana da kuɗi ba ne. In ana maganar tarbiyya, ba ana maganar ɗan uwanta ba ne. In ana maganar tarbiyya, ba ana maganar an san shi a anguwa ba ne. Ana maganar isansa, ana maganar tarbiyyarsa, ana maganar abin da zai bayar wa al'umma, shi yake magana. Ana maganar ita karan kanta da za a aura, abin da za ta ba da al'umma, wanda zai dawo a kanta al'umman nan su yi alfahari da ita cikin abin da za ta haifa, domin su ne al'umma. Ilimin addini da ilimin zamani ya yadda cewa kaso 80 zuwa 85, wasu suka ce har 90, uwa ce take ɗaukan wannan kason wajen tarbiyyar 'ya'ya. Uwa ce take ɗaukan wannan kason. Abin da ya sa dole ya zama dole, ya zama dole ki mai da hankali, ya zama dole ki underline wannan waɗin, dole wajibi ki nema wa 'ya'yanki uba uwa nagari, ka nema ma 'ya'yanka uwa nagari, ki nema ma 'ya'yanki uba nagari, ya zama dole, because wannan su suke dawowa. Illan da yake wa 'ya mace shine, 'ya mace tana da wani illa da yake mata idan ta yi zina a rayuwa. Idan mace ta kuskura ta yi zina a rayuwa, wallahi malamai suka ce sai ta haifa generation 10 10, dole sai an samu zinata a zuriyanta. Generation 10 da muke nufi, generation 10, idan yanzu ni ba ni ne Juwairiya ba, ko ba zan aihu ba, Su ne generation na farko. Wannan ma za ta aihu ba, su ne generation na biyu. Wancan ma za ta aihu, generation na uku. Wancan ma ta haifa, generation na huɗu. Wancan ta haifa, biyar, shida, har 10. Ai an gama da zuri'anku. Haka ne ko? Good.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.